العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da taƙaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, da kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar inda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah ya kamu yau Alhamis, rana ta ƙarshe a mako da muke karanta wannan littafi mai albarka, Siyasatu Shar'iyyatu fi Islahin Ra'i war Ra'iyya, wato siyasa a shari'ar musulunci wanda take inganta shugabancin shugaba ta kyautata rayuwar waɗanda ake shugabanta, wanda shehin musulunci Ibnu Taimiyya ya wallafa mana, Allah masa rahama. Shi kuma shehin musulunci Muhammad ibn Saleh ibn al-Uthaymin, Allah masa rahama, shi ma ya ɗauki nauyi mana sharhi da ƙarin haske da bayani. Muna 9 yau daidai, afwan, muna 9 ga watan Rabi'ul Awwal, muna 9 ga watan Rabi'ul Awwal na wannan shekara ta hijiriya 1446, wanda ta yi daidai da 12 ga watan 9 na shekarar miladiya 2024. Muna na a cikin sharhi na shafi 249, da yardan Allah za mu tashi a can tsakiyan sharhin. Wal hukmu bi ghairi ma anzalallah. An ga wajen shi yin hukunci da saɓanin abin da Allah ya saukar, wato alƙali ya yi hukunci da wani abu daban saɓanin abin da Allah ya ce mai ya yi hukunci da shi. To irin wannan barin hukuncin Allah da yi da waninsa ga alƙali ya kasu kashi uku. Wal hukmu bi ghairi ma anzalallahu yanqasimu ila thalathati aqsamin, ya kasu kashi uku. Wato ɗayan waɗannan abubuwa guda uku da za mu lissafa su ke sa alƙali ya yi hukunci da saɓanin abin da Allah ya saukar. Akwai wanda nashi kafurci ne, ya tsani na Allah, ya tsani tsarin Allah, hukuncin Allah bai masa ba, dama bijirarre ne, fanɗararre ne ga musulunci. Daidai dai ana sallah dai ana dungurawa kai, amma duk wani tsarin musulunci shi bai masa ba, bai masa ba, kuma sai ya faɗo a cikin alƙalai. Akwai wanda to wannan kafiri ne, kafiri ne. Akwai wanda shi kuma zalunci ne, zalunci ne, ya zalunci mai haƙƙi, ya ɗauki haƙƙin saboda wani takun saƙa da yake tsakaninsu, dama yana jin haushin shi, dama yana ƙullace da shi, yana jiran opportunity, wani abu ya samu ya ci mai zarafi ko ya taka shi, saboda yanzu yana da wani matsayi da zai iya taka shi ɗin. To wannan zalunci ne. Amma yana mai yadda hukuncin Allah haka ne, shi dai kawai wannan ne yake so ya taka, ko ba zai mai adalcin ba, amma ya yadda kowa zai mai irin na Allah, yadda Allah ya faɗa ɗin. To kaga wannan baya denying tsarin Allah a rayuwarsa ko a zuciyarsa, baya kyaman shi. Shi dai wannan ne kawai dai ya zo gaban shi, dama yana jin haushin shi. To wannan shine azzalimi. Wa man lam yahkum bima anzala fa ulaika humuz zalimun. Akwai wanda kuma wanda yake fasiki ne kawai, wato hukuncin bai yi adalci ba saboda akwai wani wanda yake so a ciki, saboda kusanci Da yake da shi da wani ɗin nan, akwai dangantaka ta jini, akwai kusanci. Allah sarki, lecturer shi ne a university, ya yi favoring ɗin shi, ya taimaka masa, na ganin girman shi, to ɗan wannan abun da sai ya sa ya ɗan favoring nashi a hukuncin shi. To wannan ana kiran shi fasikanci ne. Ba wai ya yi ma wancan don ta'addanci ba ne, don ƙiyayya ba ne, a'a, saboda ya yi favoring wannan ne kawai ya yi, amma ba wani takun saƙa tsakanin shi da wannan ɗin. To wannan shine ake ce ya zamanto fasiki, ya zamanto fasiki, kamar yadda za mu ji. Wal hukmu bima ghairi ma anzalallahu yanqasimu ila thalathati aqsamin: kufrun wa zulmun wa fisqun, kama huwa fil ayati thalathil karimati fi suratil Ma'ida. Akwai wanda yake kafurci ne, wani kuma zalunci, akwai wanda yake kuma fasikanci ne, kamar yadda ya zo a ayoyi guda uku nan na Suratu Ali Ma'ida. Faman hakama, to zai ba da misalinsu. Faman hakama bi ghairi ma anzalallah, duk wanda ya fatali da hukuncin Allah, ya ƙi ya yi hukunci da na Allah, mu'ridan an hukmillahi, dama bijirarre ne, fanɗararre ne daga hukuncin Allah, ja'ilan hukma ghairillahi fi mahalli hukmillah, yana mai sanya hukuncin wani Allah, tsarin wani Allah, wani constitution, shi a wajen shi shi ya fi masa na Allah ɗin. Fahada kafirun, wannan kafiri ne. Muna iya ƙara da baƙi ko mu tsaya kafirin? Na'am? To, kafiri ne. Na'am. Kafiri ne. Li'annahu lam yarda billahi rabban, domin bai yadda da Allah a matsayin Ubangiji ba, wala bi shari'atihi dinan, kuma bai yadda da shari'ar Allah cewa ita ce addini ba. Hadha yakfuru, wallahi wannan yana kafirta. Hatta law salla wa sama wa tasaddaqa wa hajja, ko da yana sallah, yana azumi, yana sadaka, yana zuwa haji, kafiri ne yake yawo a dogon rigar nan. Wala yahillu lahu, kuma in an gano shi baya taɓa halatta a gare shi a bashi an ya hujja aidan. Daga randa yayi wannan hukuncin, to daga ranan an ja masa layi, ba zai sake zuwa haji ba, ba za a sake wata mu'amala ta musulunci da shi ba. Fa inna Allaha ya ƙulu, domin me yasa aka ce kar ya sake zuwa haji? Domin Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, innamal mushrikuna najasun, mushrikai da kafirai fa najasa ne. Fala yaqrabul masjidal harama, kada ku su yadda su kusanci ɗakin Allah mai alfarma. Ba a yadda kafiri ya shiga Makka ko Madina ba, balle ya je har jikin Ka'aba. Ba'da amihim hadha, bayan wannan shekarar da aka yi Fathu Makka. To shi ma daga ran da ya yi irin wannan hukuncin, to shi ma daga rana ya ce to daga yau ba shiga Makka, ba zuwa haji, ka zama kafiri. Sai daga baya hukunci kuma ya biyo kanshi na ridda. In ya dawo shi kenan, in bai dawo ba za a fille kanshi. Wannan kenan ta inda mai hukunci ke zamanto kafiri kenan. Amma idza hakama bi qasdi zulmil mahkumi alai, idan yayi hukunci da niyya ko da nufin zaluntan wanda yayi hukunci a kansa ɗin nan, ya'ani yakunu hadha alqadi, takan yi wannan alƙalin mai zartar da hukuncin, bainahu wa bainal mahkumi alaihi su'u tafahum, akwai wani takun saƙa tsakanin shi da wanda aka kawo shi gaban shi ɗin, tsakanin shi da wannan wanda aka kawo shi. Fa hakama lahu bi ghairi ma anzalallah, sai ya masa hukunci saɓanin abin da Allah ya saukar, ya bi son zuciyansa kawai. Liqasdil idrari bihi, da niyan wahalar da shi da cutar da shi.
Maybe a kotun ya yi sa'unsa da alkalin, ka gani, ce kai waye, kai ma kai waye, to zan nuna maka kuma ni waye ne, sai na nuna maka. To ya san dai shi ne mai gaskiya, amma yadda ya nuna cewa shi waye ne, to shi kuma yana so ya nuna mai ɗin, sai ya ƙiya mai hukunci da yanda Allah ya faɗa ɗin, don ya nuna mai shi waye, cutar da shi, cutar da shi. Fahadha yakunu zaliman, wannan a nan sai ya ɗauke shi azzalimi. Ba wai hukuncin Allah ne ba ne bai masa ba, ko na wani Allah ya fi wannan, a'a, shi takun saƙa ne da ya shiga tsakanin shi da wannan. Shi kuma wancan duk wani abu na Allah ba zai maka hukunci da shi ba, kaga daban ne. To sai fahadha yakunu zaliman zulman, irin zalincin nan da la yukhriju min millati, baya fidda mutum daga musulunci, ba kaman wancan Mr. A din ba ne. Athalith, na uku, idza hakama li hawan fi nafsihi, idan yayi hukuncin saboda wani son zuciyan shi, self interest, son zuciyan shi ne. Kamar yadda na gaya muku jiya, yana da project na ginin shi, yana neman kuɗi ruwa a jallo zai kammala ginin shi, ko yana neman kuɗi yaran shi suna ƙasan waje ba kuɗi da za a tura, ko yana neman kuɗi wurjanjan akwai 'ya'yan shi da za a yi wa aure kawai. To wannan son zuciyan shi ɗin ne, kaga wani interest ɗin shi ne yake so ya cimma, ba wai takun saƙa ba ne tsakanin shi da wannan. Ba wai hukuncin Allah ne bai masa ba, na wani Allah ya fi na Allah, a'a, wannan wani abin nan son zuciyan shi ne, wani abu yake so ya cimma na karan kanshi. Wannan shi ne sai ya yi ya karɓi wani abu kawai, wancan ya bashi wani abu, ya bashi hakkin, ya bashi hakkin. To nan son zuciya ya shiga. Imma likauni al-hukmi alladhi hakama bihi ya'udu ila maslahatihi. To son zuciya irin wannan yakan zo wa mutum ta hanya biyu, manufarsa, manufofi guda biyu ne ke haifar da haka. Imma shi wata maslahan karan kanshi yake so ya cimma, kamar yadda na faɗa, ya biya kuɗin 'ya'yan shi suna karatu suna can stranded, ya yi bukukuwan 'ya'yan shi, ya ƙarasa wani ginin shi kawai, ya ƙarasa wani ginin shi. To kaga wannan son zuciyan nashi ne ya sa ya haka. Aw hakama bi zalika mahabatan li qaribin aw mahabatan li sadiqin, ko yayi haka ne saboda ya samu ya daɗaɗa wa ɗan uwan shi na jini. Dama ana ce wanin mu ai alƙali ne, wanin mu alƙali ne. To yana so ya nuna ‘yan uwan shi, eh, alƙalin kun ya yi muki aiki. Sai ya nuna fifiko ne saboda son shi, ko wani tight friend ɗin shi ne, to don ya daɗaɗa mishi, a ce a haba haba, ai in a kotuna ne ba zan kunyata ka ba, kai ma ka san yadda muka taso, ai ba zan taɓa kunyata ka ba insha Allah. To kaga wai irin ya daɗaɗa wa abokin shi. Ma'aridahu bi hukmillah, duk da cewa ya yadda hukuncin Allah shine daidai, kuma yana ji a zuciyar shi bai kyauta ba, ya yi ha'inci, ya bi son zuciya, amma duk da haka dai wannan abun ya fisge shi don ya daɗaɗa abokin shi ko ɗan uwan shi na jini. Wa tiqadi anna hukman lahi huwa alhaq, duk da ci a can cikin ƙololuwar zuciyarsa yana ji cewa hukuncin Allah shine daidai, shi ɗin nan fa bai kyauta ba, yana jin abun. To fa hadha yakunu fasiqan, wannan shine ake kira ya zamanto fasiki. Wa in kana hukmu hadha yatadammanu dararan ala al-mahkumi alaihi, duk da cewa abin da ya yi ɗin nan na ya yi ma wancan hukunci a kai, duk da cewa akwai cutarwa shi ɗin a gare shi wancan ɗin, Sai dai shi ɗin bai yi nufin cutar da shi ba, a'a, ya yi nufin daɗaɗawa wannan na kusa da shi. Lam yaqsudil idrara bil mahkumi alaihi bil qasd al awwal. Tun a manufansa na farko, shi dai yayi ne saboda ya favoring abokin shi ko wani lecturer shi. Ah, prof, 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 ya aka yi, prof? To ya ka tuna shi ya koya maka a law, ya koya maka law, ya koya maka kaza shekara da shekaru. Ah, prof sir, ya aka yi ne? Ah, kaza kaza, kai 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 kai. Ah, to no problem, you can do something, no problem, sir, no problem, prof, insha Allah, yes, don't worry. To irin shi ma zai burge shi, ɗalibin shi, shi ma zai ɗan faranta, zai faranta masa irin wannan. Amma asali ba nufin shi ya cutar da wancan ba ne, kuma babu takun saƙa a tsakanin, duk da cewa shi ɗin ya cutu, to amma ba shi ba ne nufin shi tun farko. To ya ce wannan ya zamanto fasiki. Me fasiki? Mai saɓon Allah, ya sake layi. Qasduhu al-awwal, domin manufan shi na farko, naf'a nafsihi, amfanar da kanshi, aw naf'a sadiqihi aw qaribihi, amfanar da abokin shi ko ɗan uwan shi na jini. Bi khilafi alladhi hakama lil idrar bil mahkumi alai, saɓanin shi wanda ya hukuncin shi dama don ya cutar da wannan, ya wulaƙanta shi, ya taka shi, ya nuna mai bai isa ba. To kaga wancan zalunci ne babba. Fa hadha qasduhu al-udwan wa zulmu, kaga nufin shi ya masa ta'addanci, ya zalunce shi. Wa hadha ahsanu ma naqulu fil jam'i bayna al-ayati thalath. Usaimin ya ce to wannan shine mafi kyawun fassaran da za mu yi ma waɗannan ayoyin guda uku domin mu haɗa su mu tafi tare da su, allati fi suratul ma'ida, wanda suka zo a suratul ma'ida, ga su kamar haka. Dukkan su ayoyi ne masu bin juna. Ta farko ta ce wa mallam yahkum bima anzalallahu fa ula'ika humul kafirun. Wanda bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba a kotunsa, a hukuncinsa, to lalle waɗannan su ne kafirai. Kaga aya ta 44 a Ma'ida. Sai ta 45 da ta biyo ta nan take, ta ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun. Wanda bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, to babu shakka waɗanda ya zama to azzalimi, shine wanda ya hukunci saɓani yadda Allah ya ce don ya yi ma wannan ta'addanci, ya take shi, ya nuna masa ƙarshen shi, ya wulaƙanta shi, ya ci masa mutunci. Wa man lam yahkum bima anzalallahu, sai ayan da take biye da wanda take biye da wannan ɗin, ta 47, ita ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun, inda ya saba wa Allah don ya yi favoring prof, a ogan shi ko ɗalib, abin nan, abokin shi ko ɗan uwan shi na jini, amma bai yi niyan cutar da wancan ba. To waɗannan su ne ayoyi guda uku ɗin, in ji Usaimin. Wannan ita ce fassaran da za ta tattaro ayoyin gaba ɗaya, mafi kyawun fassara. Allahu alam. Sai Usaimin ya ci gaba da cewa idan to a nan kun ga kalamu Shaikhul Islam, maganan shehin musulunci a Ibnu Taimiyya kenan, yunazzalu ala ayyil aksami thalatha, da akan wanne ne guda uku nan za a yi applying ɗin maganan Sheikhul Islam Ibn Taimiyya, da akan wanne ne za a ɗabbaka maganan shi? Ya Usaimin ya ce ala thani wa thalithi ne. Kun san muna maganan ta'azir, ta'azir ne wanda alkali zai iya punish, za a iya punishing ɗinsu. To kaga wanda ya yi wancan ya yi ridda, shi ridda ya yi noni ta'azir, shi hukuncin haddi ne ya hau kan shi. Amma kaga na biyu da ya yi zalunci da na uku da ya yi fasikanci ya saba wa Allah, to su ne in ji Uthaymin ya ce wanda za mu iya saukar da maganan shehin musulunci Ibn Taimiyya a kansu, cewa duk waɗannan ana musu ta'azir. Yawa sai alƙalin alƙalai ya kira su a hukunta su, a hukunta su. Kai me yasa ka saba hukuncin Allah don takun saƙan da yake tsakaninka da wannan? Me yasa? Me yasa? Wallahi ya kular da ni ne ranka da to za a hukunta ka.
Kai me yasa ka yi hukunci saɓanin Allah don ka daɗaɗa wa ɗan uwanka? Ya ce, wallahi ranka daɗe, na ga kwarjinin malami na ne, shi ya koyar da ni a jami'a, professor wani ne fa. Shi ne aka ce maka to za a hukunta ka. To kaga waɗannan dama su ne mahallin inda za a ɗabbaƙa maganan Shehul Islam ce ana iya musu ta'aziri. Amma wanda aka kira shi hukuncin Allah ne bai mun ba, shari'ar Allah ba ta mun ba dama, na wani ta fi ta Allah kyau. To a ce a to wannan kafiri kawai, kafiri aka ɗauko kawai, to wannan kayi ridda, za ka janye kwa? Ya ce ni ina nan akan bakana kawai, duk abin da za a mun a mun kawai. To hukuncin kisa ya hau kanka. To ka gani? To so ka na wannan haddi, shi na farko haddi ya hau kanshi, sauran kuma ta'aziri, da fatan an gane. Ya ce ala thani wa thalithi, akan na biyu da na uku ne za a saukar da maganan Shehul Islam Ibn Taymiyyah. Athani alladhi yakunu zulman wa thalith alladhi yakunu fiskan. Na uku shine, na biyu shine wanda zai iya kasance azzalimi, na uku kuma fasiki. Ƙala sai ya ce, aw yu'tada ala ra'iyati, ya'tadi ala ra'iyatihi, ko mutumin da zai ta'addanci wa jama'arsa, shugaba ne ya ta'addanci wa jama'arsa. A'a, sai Usaimin ya ce, al-hukmu al-hakim ya ta'adda ala ra'iyatihi, shugaba, amir, gwamna, shugaban ƙasa ya yi ta'addanci wa jama'arsa wanda yake shugabanta. To faman yu'azziru al-hakim idza atada ala ra'iyati, wa ya isa ya kamo shugaban ƙasa ko gwamna ya ce ya masa ta'aziri don ya ta'addanci wa jama'ar da yake shugabanta? Alhakimu yu'aqab, shugaban ne wani kuma zai zo ya masa uquba. Mathalan, ya kawo misali, ar-ra'is, shugaban ƙasa gaba ɗaya ko kuma gwamna, awil malik, ko sarki, king, kama ce King Salman, King Fahad, king wane, king wane, aw ma ashbaha zalika, ko makamantan irin waɗannan wanda duk ƙasan a hannunsu take, duk wani alƙalima a ƙarƙashinsu yake, shi ya naɗa su. To zai kama wanda ya ce, Ya Excellency, zan ta'aziri za a maka, zo. Faman yu'azziru, man yu'azziruhu? Usaimin ya ce wa zai kama wannan? Sai ce la ahada, la ahada, babu wani, babu wani. Az-zahiru, sai Usaimin ya ce ni dai zahirin maganan Ibn Taymiyyah da na fahimce ta, Allahu a'lam, anna Shaykhal Islam, shi Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yana nufin arada bin ra'iyyati ma huwa a'ammu fa yashmalu mathalan al-mudir, yana nufin shugaba da yake shugabantan wani sector, ko darekta na wani ɓangare, ko minista da yake shugabantan wani ministry. To duk wanda suke ƙarƙashin wannan ministrin sai a kira su shine menene, hakim ɗinsu, shine shugabansu. Amma ba wai na ƙololuwan ake nufi ba. Shugaban ƙasa yana da iko a kamo minista a masa ta'aziri saboda wataƙila ya yi wani abu da bai dace ba a ministry ɗin shi. Yana da iko ya kamo ministan lafiya ya hukunta shi saboda an yi wasa da maganin da aka shigo da shi. Yana da iko ya kamo duk wani gwamna ma, yana iko ya kamo duk wani principal, ai shi ma shugaba ne a inda yake a jurisdiction ɗin shi. To Usaimin ya ce ni wannan yadda na fahimci maganan Ibn Taimiyya, dama mun yi shi a can baya, amma ba wai shugaba gaba ɗaya alƙali ya kamo shi a masa ta'aziri, a'a. Ya ce fayashmalu mathara almudir, director, wal amiru ala qaryatin, da wani basarake ko hakimi na wani gari ko na wata jiha.
Warrajulu ala ahlihi, da mutumin da zai riƙa cutar da iyalan gidansa, yana cutar da su, yana azabtar da su, a ji labari a zo a kama shi. Kaga shi ma a gidan shi ai shi ma shugaba ne. Domin manzo Allah sassale ya ce ar-rajulu ra'in fi ahli, ko mutum mai kiwo ne ga iyalansa. Wa mas'ulun an ra'iyyati, kuma za a sa tambaye shi gobe kiyama game da abin da aka bashi kiwo. To duk shugaban wani ɓangare mai kiwo ne na wannan ɓangaren, kuma Allah zai tambaye shi gobe kiyama. Principal na makaranta amana ce, ɗalibai da malamai da suke ƙarƙashin shi kiwo ne, Allah zai tambaye su shi gobe kiyama, kowane mutum a ɓangaren da yake. To wannan shi ake nufi, ba wai a kamo can amirul muminina ko amir a ce za a mai ta'aziri, ko gwamna a jiharsa a ce za a mai ta'aziri. Wannan shi ne. Aw man ya ta'azza bi aza'il jahiliya, ko mutumin da yake kiraye-kiraye irin na jahiliya, irin na jahiliya. Akwai waɗansu kirari da ake a jahiliya wanda lokacin yaƙi, wanda da an yi shi za a tsima mutum, a tsima mutum. Idan aka kama mutum yana irin wannan don ya haddasa husuma, wannan ƙabila ta irin kirarinta, wannan mata irin kirarinta, za a kafsa tsakanin ƙabilu, ana ta irin ta da tsiga na jiki irin yadda da ake a jahiliya. To su ma masu irin wannan ana kama su a hukunta su. Ya'ani yad'u bi da'awal jahiliya fayantahi bi qabilatihi. Ka duba, sai ya koma yana ziga ƙabilan shi don ta farma wata ƙabila. Kama fa'ala sahabatu radiyallahu anhum, kamar yadda wannan abun ya ɗan faru a zamanin sahabai, lokacin da manzo Allah ya je yaƙi, ya zo dab da Madina ya yi kamfin. Kun san wajen ɗiba ruwa a wata rijiya aka samu husuma tsakanin wani ɗan muhajir mutumin Makka wanda suka yi hijira zuwa Madina, da shi ɗan Madinan wanda yake ganin shi ne indigene, waɗancan su ne 'yan gudun hijira, su suka yi hosting ɗinsu. To da aka samu ɗan kace na ce, to sai Abdullahi ibn Ubay bin Salul, mun sani shugaban munafukai, ya zo ya ziga ɗan Madina ɗin, sai ya yi kirari irin nasu na da can na Ausu da Khazraj. Shi ma ɗan Makka sai ya yi kirari irin nasu, sai ya tsima 'yan Makka kawai. Shi ma wannan ya tsima 'yan Madina, ba ku isa ba, ba ku isa ba, ba ku isa ba, ba ku isa ba. Wannan kirarin sai ya mance da su 'yan uwantaka ta musulunci, cewa yanzu fa addini aka shigo, ƙur'aninsu ɗaya, annabinsu ɗaya, yanzu musulunci ya binne duk abin da da ya wuce. Wannan kirarin sai ya tsima su kawai, ya ido suka yi ja, za a ɗau makamai kawai. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me ya ce musu? Ya ce hina ƙalal muhajiri, lokacin da 'yan Madina suka ce Makka, ƙalal muhajirin, mutanen Ansar suka ce ya lal ansar, suka tsima juna. Fa'ankara alaihimun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya kyamatar musu wannan al'amarin, ya musu fada, ya tsawatar musu. Wa ce afa bi azail jahiliyyati ta'tazzun, ya ce da irin kiraye-kiraye na jahiliya su ne kuka da kansu a yau? Aw kalimatan nahwaha, ko annabi ya faɗi wata kalma dai, wasu kalmomi makamantan waɗannan. Yace ai yanzu ko musulmi ne, kun zama to ƴan uwan juna, ai abin da ya faru a da musulunci ya binne shi.
Kada ku sake irin wannan kiraye-kiraye na jahiliya. To idan aka samu akwai mai instigating, mai harzika mutane su yi faɗa waɗansu ƙabilu, yana musu, yana tunatar da su irin yadda da ake da, to ana hukunta shi a ce kai fitinanne ne, mai son raba kan al'umma, mai son dasa ƙabilanci da ƙiyayya, ana masa ta'aziri. Ana masa menene? Ta'aziri, hukunci, don musulmi yanzu jikinsu ɗaya ne, gangan jiki ɗaya ne, ba a so abin da zai rarraba su. Allah rufa mana asiri. Kamar masu ƙoƙarin haɗa Fulani da Hausawa yanzu yaƙi. Na? Ok. Kamar masu ƙoƙarin haɗa su yaƙi yanzu, a fito a social media, a fito da wannan, a ce Ɗan Fodiyo asalin shi dama ya zalunci Hausawa, ya yi kaza, ya yi kaza, ya to gashi nan, kada ku yadda. To irin waɗannan in an kama su, hukunta su ake yi, hukunta su ake yi. Aw yulabbi da'iyal jahiliya, ko ya amsa invitation, gayyata na irin wani wasanni da ake na maguzanci a da kafin zuwan musulunci. A gayyaci mutum, misali campfire, campfire wani rawa da ake a kunna wuta ana zagaye ta. Wannan aƙidun masu bauta ma wuta ne kafin zuwan musulunci. Musulmi ba zai mai ba, ba zai honoring wannan invitation ɗin ba, ba zai karɓi wannan gayyatar ba. Ko a ce wani abu na jahiliya, na arnanci, na kafirci da ake, irin su Valentine's, ranar masoya, makamantansu, wanda in ko irin waɗansu carnival haka da ake yi, carnival na waɗansu arna, ka gansu tsirara sun shiga asalin irin kayansu na shirka da kafirci da makamantansu. Ko irin 'yan Buda, 'yan addinin Buda su gayyaci musulmi zuwa halartan cika shekara kaza a wajen ibadansu. To irin wannan duka mutum baya karɓan irin wannan. In musulmi ne yana amsa irin waɗannan gayyace-gayyace na kafurci, na shirka, irin na jahiliya, ana masa hukunci, ai mai ta'aziri, domin shi addinin musulunci yanzu ya zo ya rusa waɗancan abubuwan. Don me yasa kake ba da haɗin kai wajen raya su, wajen raya su? Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana zaune, sai ya ga Sayyidina Umar yana riƙe da wani portion, wani yanki na Attaura. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ɓace, ya ce, "Umar, Qur'ani bai ishe ka ba?" Ya ce, "Ya Rasulullah, ina karanta ne unga irin kurakuransu." Kamar musulmi yanzu ya riƙa research akan Bible, ya riƙa research akan Bible saboda dialogue da tattaunawa irin yadda su Ahmad Deedat suka yi da wannan Zakir Naik ne ko yawa yake yi. Amma manzo Allah ya faɗakar da Umar, ya tsawatar masa ne saboda kar abun ya yaɗu tun musuluncin bai dasu, bai dasu, bai dasu, bai abin nan. Akwai abubuwan da yawa annabi ya hana su a farkon musulunci, irin ziyartar makabartu. Daga baya ya ce, "Da na hane ku, amma yanzu ku riƙa ziyartansu, imani ya yi ƙarfi a zukatanku," in ji manzon Allah. To wannan kar a gasa bai ga ƙur'ani yana sauka tun ba a gama karanta shi ba, ba a gama haddace shi da sanin shi ba, kuma a ga wani yana ɗauka wani ɓangare na Attaurawa yana karantawa. Ƙur'anin kai ka san shi? Ka gama karanta shi? A'a, fara da ƙur'ani. Ta au yulabbi, ko ya riƙa amsa dawa'il jahija'iyal jahiliya, kiraye kiraye na jahiliya. Yulabbihi ya'ani yujibu talabahu, ya riƙa wato amsa gayyatansu. Law da'a ahadun ila adatil jahiliya fa innahu yulabbi talabahu.
Dan wani ya kira shi zuwa ga waɗansu al'adu na jahiliya, sai ka ga musulmi ya amsa ya je. Wa min zalika, haka nan yana daga cikin wannan, lauda'a ila tashabbuhi bil kuffari, a kira mutum a yi wata shiga irin ta kafirai, a yi anko, a yi shiga irin ta kafirai, wai ana zaman makoki na wani kafiri, kai ma da ka je irin ka sa wai irin kayansu, kai ma kana taya su alhini, kuka saje, irin abu na kafirci. Wannan musulunci bai yadda ba, tana hukunta musulmi, yana hukunta musulmi domin ƙarfafa su ne, ƙarfafa su ne. Wa hadha la shakka annahu jahiliyatun, tabbas wannan jahiliya ce, in ba jahili ba wa zai wannan? Fa innahu inda ila tashabbuhi bil kuffari fa innahu yu'azzar. Duk wanda aka gayyace shi yayi wani abu na kamanceceniya da kafirai, to babu shakka ana hukunta shi, saboda mai faɗin manzo Allah, man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda yake kamanceceniya da wasu mutane, to yana tare da su a aƙidance, kuma in ya mutu zai tashi cikinsu gobe kiyama. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri, Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To ina jin wannan shine iya fassaran wancan a maganganun Ibnu Taimiyya da muka karanta a shafin farko. Shafin farko fassaransu ne da sharhin ne Usaimin ya mana har yau har nan. To da yardan Allah subhanahu ta'ala, Ibnu Taimiyya ce fa ha'ula'i, duk waɗannan mutanen da aka lissafo, yu'aqabuna, za a musu uquba ta'aziran, kamar yadda alƙali ya gani, wa tankilan, saboda tsoratar da waɗansu da ba su yi ba kada su yi, wa ta'adiban, kuma za a yi a matsayin ladabtarwa a gare shi, bi qadari ma yarahu wali, gwargwadon yadda alƙali ya ga abin da ya dace. Muna can sama fa. Eh, gwargwadon yadda alƙali ya ga ya dace, ala hasabi katharati dhalika dhanbi fi nasi wa qillatihim, gwargwadon yadda zunuban za su yawaita. Wani yana zunuban repeatedly, yayi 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 yayi, to nashi tsanantawan zai fi ga wanda yau ya fara yi kawai, yau ya fara yi kawai. Mu duba kamar yin Sayidina Umar da wannan ya sha giya aka mai bulala 40, ya sake aka ƙara shi zuwa 80. Oh no, daga 80 Sayidina Umar ya mai da shi 120. Da mo mutum ya ƙara, da mo a ƙara ninka masa ukubar. Amma ga wanda yake yawan maimaitawa kenan. Amma ga sabon shiga shi ba za a mai ba, shi ma sai a mai na farko, in ya sake a ɗan ƙara. Wannan shine ala hasabi katharati dhanbi fi nasi wa qillatihi, gwargwadon yawan zunuban a tsakanin mutane da ƙarancinsu. Fa idza kana kasiran, idan zunuban suka yawaita, mutum yana yawaitawa, yayi yau yayi gobe, zada fil uqubati, sai alƙali ya ƙara uqubar, ya ce to kai bayan bulala da za a ma 80, za a kai ka aikin fasa dutse, fasa dutse za a kai ku can. To kaga ya ƙara masa wani additional punishment, saboda yana ƙara. Bi khilafi, saɓanin ma idza kana qalilan, idan masu aikata shi kaɗan ne. Wa ala hasabi halil muznibi, kuma ana duba gwargwadon irin yanayin shi mai aikata zunuban. Fa in kana minal mudminina, idan ya kasance wanda ya saba da zunubi, ya zamanto masa jiki, shine mudmin, ya zamanto masa jiki, baya maganin shi kamar laifi ne. Alal fujuri, ya saba da wannan fajircin, zida fi uqubati, sai a riƙa nau'anta masa uqubar, ana ƙaƙƙara ta. Bi khilafil muqilli min zalika, saɓanin wanda yake shi zunuban suna ƙaranci, kaɗan yayi kawai. Sannan wa ala hasabi kibari zambi, ana lura da girman irin zunubin, wa sigarihi, da ƙanƙantan shi, wa sigarihi, da ƙanƙantan shi.
Yanzu misali, mutumin da yake zuwa ya sace agogo a masallaci da mutumin da shi kullum aikin shi runguman mata, na wanne ne fi girma? Kaga runguman mata bai zamanto bai kai zina ba da za a masa haddi. To amma da wanne ne ya fi girma? Na'am? Tsakanin waɗannan mutum biyu. A'a, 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 mal agogo kawai. Wancan ai immoral, wancan ma rashin tarbiyyan shi ya kullum shi yana kama ta, yana rungumansu, yana rungumansu, yana tsumbatansu. Matan mutane ya gudu. Ai nashi ne worse. Nashi ne worse akan mai ɗaukan masallaci. Na'am. Eh, nashi babba ne, ai keta haddin wani yayi, mutum ne irin ɗan uwan shi, amma wani agogo ya ɗan ɗauka. Agogo ne ɗauka, kuma a masallaci babu mai abin nan, amma wancan aikin shi ina, wancan babba ne. Na'am? Malam, wanne ne fi muni a society, a cikin community? Wancan shine. Kai in ka ji wani ya yi ma ƙanwarka haka ko kuma iyalinka, kai menene abun zai haifar? Kisa ma wani zai yi. Ko ba haka ba? Kisa zai. Ai keta haddin wani ne. Agogo kuma ba ɗan adam ba ne wani mai mutunci da karama da za a ce wane ya keta mutunci na da haddina, wane ya keta mutuncin iyalina da ƙanwarta, ba zan yadda ba. Ai nashin zai zamanto worse, zai zamanto worse. Ina fata an gane. To idan aka zo ta'aziri ana kallon irin girman laifin da ya yi da ƙarantan shi, sai su bambanta a wajen hukunci. Fayu'aqabu man yata'arradu li nisa'in nasi, kun gani ko? Sai a yi wa uquba, a yi uquba mai tsanani ga mutumin da yake faɗa wa matan mutane. Matan mutane. Mu duba waɗansu mazaje da suke shiga hijabi, sai su sa waɗansu abun nan, kwalaye a ƙirjinsu, su yi shiga irin na mata, su yi gazal, su riƙa faɗawa gidajen matan mutane. Su ce kuma an kai amarya sun kwana, su ma sun kai amarya rakiya, suna kwana da amare, da ƙawayen amare. Wannan nashi is worse, is worse. Nashi ya fi tsanani irin wannan, ya fi tsanani. Wa auladihim, da ‘'ya'yansu, ya riƙa faɗa afka matan mutane da ‘'ya'yansu mata, akthar mimma yu'aqabu. Irin wannan uƙuban shi ita za ta fi yawa sama da uƙubar da za a yi wa man lam ya'tarid, wanda bai afka wa illa imra'atan wahidatan, sai dai mace ɗaya ne kawai aka taɓa samun yayi haka, amma wannan kullum aikin shi kenan, ɓadda kama yake yayi irin shiga mata ya shiga gidajensu. Aw sabiyin wahidin, ko kuma ya afka ma yarinya ko yaro guda ɗaya. To idan aka zo ta'aziri, gaskiya ana kallon irin girman zunubin da girman laifin. Bari mu ƙarasa waɗannan suma. Walaysa li aqalli ta'aziri haddun. Shi haddi ta'aziri mafi ƙarancin shi babu wani, bai da limit a ce ga mafi ƙarancin shi, babu. Bal huwa bi kulli ma fihi ilamu insanin. Ana lura da abin da zai yi wa ɗan adam ya ji raɗaɗi, ya ji raɗaɗi a zuciyansa. Min ƙaulin, wani sa'i ta'aziri magana za a ce, wani sa'i magana ne za a mai kawai. Ana ganin shi da ƙima, sarki ne, basarake ne, hakimin wata gunduma ne, ya zo a cikin mutane, ashe kai mutumin banza ne, da rawani ɗima-ɗima kaman gammo, ashe rawanin banza ne wannan. Eh? To kaga wato wannan kalman irin yanda za ta daɗe tana gasa shi a jiki, wannan ya ishe shi ta'azir, ya ishe shi ta'azir. Wani sa'a ce alƙali, alƙali ka kai zo nan, wa bi fi'ilin, wani sa'i a aikace za a mai. Har ya aiki wani cikin abin nan menene ɗin shi, a zo a bige rawanin. Ashe rawanin banza ne wannan, ya warware, ya warware, sai ya taɓo ƙofar nan. A tattaro shi, a tattaro shi, a ce, "Yallaɓai, ga rawaninka."
A rungume shi a je gida a sa a ga kan shi empty. Na fa a fisge alkyabba, a tuɓe ta, a jefa ta can. A gan shi da ‘yar shara, ce mai martaba, mai martaba ne. To wannan kaga wannan ne kawai. To in ba a hankali wani ya sha fiya-fiya saboda zafin abin da aka masa cikin jama'a. Wa tarki ƙaulin, akwai wanda ta'azirin shi barin ma a mai magana ma, a daina mai magana ma. Alƙali ya zo a kawo shaga, alƙali ce yanzu kai kai wannan. Alƙali ya zira mai ido, ya zira mai ido, ce kai kai, kuje kuje kawai. To shi ma fa wani abu ne, wani abu ne. Ina fata an gane ko. Wa tarki fi'ilin, a daina hulɗa da shi, a daina hulɗa da shi. A daina zuwa gaishe shi, a daina zuwa sallama, a daina zuwa menene da makamantansu. Faqad yu'azzaru ar-rajulu bi wa'azihi, wani mutum wa'azi za a mai kawai ya zamanto masa ya bige shi, ta'aziri ne. Au tawbihuhu, ko wani kuma a mai Allah wadai wadaranka. Wal iglazu lahu, wani kuma a kausasa masa magana. To ai ranka da ko jaki ba zai dai abin da kai ba, kawai a bashi jaki dai, dabba mara hankali irin ma jaki ba zai abin da kai ba. Kai, to wani fa wannan kawai ya ishe shi ta'aziri. Wato duk abin da zai sa mutum ya ji pains, raɗaɗi. Wa qad yu'azzaru bi hajrihi, wani sa'i kuma za a sana a ce a ƙaurace ma wani, a daina gaisa da shi, a daina sallama, a daina zuwa gidan shi, a daina hulɗa da shi. Alƙali ya ba da wannan, duk anguwa a ƙaurace masa. To sai wani lokaci in an daɗe sai alƙali ya ce to yanzu a dawo. Wa tarku salami alaihi hatta ya tuba, a cewa ne a daina masa sallama, yana aiki na fajirai, na fasikai iri kaza iri kaza, a daina mai sallama, a daina hulɗa da shi, a daina abin nan shi, a fita harkan shi. Wani sa'i ka ga mutum duk inda ya bi kawai ayi haka kaman ba a gan shi ba, da ko yana da kima sai an je an yi haka shiru kaman wani gungume ne ya wuce kawai. Fa idza kana huwa maslahatun, huwa maslaha, idan wannan ya zamanto shine maslaha sai a yi. Kama hajaran nabiyyu sallallahu alaihi wasallama wa ashabuhu ath-thalatha, kama inda manzo Allah ya kaurace sahaban nan da ba su je yaƙin Tabuka ba su uku ina, ai kaga sun shiga damuwa, sun shiga damuwa. Ina fata an gane ko. To a daina yi wa mutum sallama, a daina zuwa masa, bai da lafiya ba mai shiga ya gaishe shi, mashin ɗin shi ya mutu a nan ba mai ture mai, yawwa mai ya ƙare mai a mota a nan, ya je gun ‘yan bumburu suka ce babu, mu man mu ba irin naku ba ne. Mutum ya rasa inda zai shiga wallahi. To haka za a mai sai lokacin da alƙali ya ce yanzu a dawo, a dawo hulɗa da shi. Wannan shi ne. To kun ji ta'aziri dai yanda yake, kun ji ta'aziri. Wani kwashe kwata kamar yadda na ce, wani kwashe bola, wani a sa mai irin kan saniya mai ƙahon na irin wanda 'yan tashe suke sawa, a sa mai igiya a ƙugu a yawo da shi cikin anguwa a dawo da shi, a cire mai. Wani a sa mai foda a fuska a yawo da shi anguwa ana ta dariyan fuskan ta sha foda. Ka san idon dama can bai fodan bata taɓa ba, ka ga mutum kaman horo haka. A yawo da shi a sake shi anguwa kawai a wallahi wani ya sai da gida ya tashi. To wannan dai shine ta'aziri, da fatan Allah Ubangiji ya mana albarka, Allah Ubangiji ya mana muwafaka, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, ya karɓi ibada da ayyuka da ake yi. Allah Ubangiji ya sanya mu ciki waɗanda ake karɓawa. Fa subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.